Sheikh Muhammad Kabir Gombe yana ba mu kissar matar Audu. Eh, matar Audu. Wai wani malami ne a makaranta ya shigo kan ɗalibansa, sai yake musu irin interview kan future haka, kai in ka gama karatu, aka zo kan wani aka ce, kai in ka gama karatu kaza da kaza, me kake so ka zama? Ya ce, malami, likita nake so in zama, ni ma in ba da gudumawa na ma al'umma. Ce, a thank you very much, kaza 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 kaza. Kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ce, ni direban jirgin sama nake so na. Kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ce, ni ina so in zama wani injiniya ne kwararre, kaza kaza kaza. Kai in ka gama, sai aka zo kan Audu. Audu ya ce na, aka ce, kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ya ce, aini buri na in na gama karatu a kai ni wata ma'aikata a danka mu in kwashe kuɗin ma'aikatan, in je in gina gidaje manya, in sayi manyan motoci, na yi aure, na gina wa matana gidaje, na saya mata motoci, na dinga bata kuɗi tana fantamawa. Sai malami ya ce, Audu, baka da hankali. Yanzu kai ka rasa abin da kake da buri sai satan dukiyar jama'a. Sai ce, kai dalla gafara. Sai ce, bari mu koma kan mata. Wadda take layin farko sai ce, ke me burinki in kin gama karatu, me ke so ki zama? Ta ce, matar Audu. To ta ji Audu in ya saci kuɗi zai gina gidaje wa matarsa, zai sayi motoci wa matarsa, yana bata kuɗi. Aka ce, ke in kin gama karatu me yake so ki zama? Ta ce, matar Audu. To matar Audu ita ce matar da ba ta da damuwa, kawai ka bata, haram ne ko halal. Ita ce matar da ita damuwanta kawai a mata tawala, mijin zai shiga wuta, ta ina ya samo, haram ne halal ne, ba damuwanta bane. To ka guji irin wannan mata. Ya zama kana tare da matar da damuwarta ku ci halal, ku ci halal. Haka Annabi ya ce, liyattakis ahadukum kalban shakiran wa lisanan zakiran wa zawjatan mu'mina tu'inuhu ala amri al-akhirah. Annabi ya ce kowa ya dage ya auri mace mumina wacce za ta taimake shi akan yaya zai samu lahirarsa, akan al'amarin lahirarsa. Kar ka auri 'yar duniya da ita da haram da halal can maka, kai dai ka kawo mata kawai. To Allah ya ce daga cikin matanku akwai maƙiyanku, daga cikin 'ya'yanku akwai maƙiyanku, su ne wadda za su ja ku zuwa ga azabar Allah. Allah ya tsare mu.